Akwai wata yarinya, wani labarin wata yarinya da ya riske ni. Yarinyar tare suka yi Bayero University da wani abokinta, classmate ɗinta ne, course mate nata ne sosai, har suka gama suka yi graduation. To ita baban yarinya Abuja yake aiki. To ya bayan ya kwana biyu shi da gamawa, ita ta daɗe da samun aiki, ita shi kuma bai samu ba, shine ta haɗa shi da babanta. Mutumin nan a Kano, nan Kano yake, da ya ɗauki takaddun shi da komai ya tafi Abuja. Wallahi tayin da aka fara mai kenan. Ga offer, ga offer, amma sai ya yarda idan har za a yi abu kaza da shi. Aka ce amma ya je ya shawara a waje. Yana zuwa ya ɗauko waya ya kirawo ta. Kin ji, kin ji, kin ji abin da yake faruwa, abin da mahaifinki ya ce min. Buɗar bakin da sai ta ce to kai mene idan an yi kaza da kai? Ka tuna fa cewa daga wannan shi kenan kaza da kaza. Wallahi bawan Allah nan ya ce shi in dai sai an yi kaza da kaza da shi ya haƙura. Wallahi ta sanadiyar wannan abun wallahi sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa shi aljanna. Saboda yana buƙatar abun kuma abun ya zo mai a gashi nan gashi ga abun, bambancin shi da abun wasu 'yan lokuta ne. Amma haka yayi haƙuri ya danne zuciyarsa. Ya danne zuciyarsa duk abin da yake fama da shi ya yi haƙuri. Ya danne zuciyarsa ya ce shi ba zai iya wannan abun ba. Daga lokacin suka rabu da ita. To menene amfanin? Suna nan da yawa a ce in sai ka yi an ma kaza za a baka kaza, sai an ma kaza za a baka mota, sai an ma kaza za a baka kaza, sai an ma kaza. To wallahi kada ka sake, kada ka sake kana matashi kamar yadda muka yi magana a baya. Wannan abun iya waɗannan abubuwa ukun da muka lissafo zai baka matsala iya cikin jikinka aka bakka da shi. Wallahi duniya da lahira ya ishe ka. Aka bakka da iya waɗannan abubuwan da muka lissafo a lafiyarka, a ɓangaren lafiyarka wallahi sai ya baka matsala. Balantana tsakaninka da Ubangiji. Balantana rayuwar kabari. Rayuwar kabari baka isa ka yi ta, baka isa ka yi ta a cikin bayin Allah ba. Kana can in dai ka mutu a wannan tafarki wallahi rayuwar kabari wallahi baka isa ka yi ta ba. Kana can za a je a haɗa ka a cikin mutanen Annabi Lutu. Saboda haka mutane mu yi haƙuri, mu danne zuciyarmu. Wannan shine ake muka kamar yadda muka yi magana a baya, shine muke cewa as-sabru anil ma'asiyati, haƙuri da juriya gurin barin saɓon Allah. Idan kai haƙuri sai Allah ya baka ladan haƙurin kuma ya maka sauyi da mafificin alkhairi. Saboda haka dai, saboda yanayin lokaci insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan takaitacciyar tunatarwa. Kafin dai muyi conclusion, muna so da Allah duk waɗanda suke da dama, suke da dama, suke da duk wasu abubuwa da ya kamata wanda idan suka yi magana za a ji. Ya kamata mutane a fito a yi wa abun nan ca. Saboda idan fa muka ci gaba fa gaba gaba ba ka san me abun nan zai haifar ba. Gaba gaba kullum gaba ake, kullum ƙara yawa suke yi. Sai zamana tun suna ba su da yawa sai ka ga sun zo sun yi forming group, sun yi forming kaza, sai ka ga sun yi mana ƙarfin da abun ma da za a yi kawai dai Allah ya kiyaye. Abin da za su koma yi wa mutane nan gaba sai dai kawai Allah ya kiyaye. Saboda haka daga nan dai za mu kawo ƙarshen wannan takaitacciyar tunatarwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.